Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 23 ga watan Mayu shekara ta 2026 miladiya. Kana magana ne da zakaran gasar cin kofin Saudi Pro League. Mun lashe wannan gasa kamar da ka sani, kuma za mu daina tuna muku ba. Saboda ai lokacin da muka yi gwagwarmaya haka kuka ta samu a gaba, kuka dinga surfa mu ta inda ƙarfin ku ya ƙare. To mu ma yanzu haka za mu surfa mutane cikin kwanciyar hankali ko shakka ba. Amma tabbas a wannan karon ba bayani ne dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr zai mamaye wannan faifan bidiyon ba, tunda akwai wasanni musamman a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Duk da wasannin ba ma damuwar mu ba ne, amma za mu duba abin da za mu duba dangane da waɗannan wasanni ƙwarai da gaske. Tunda a wannan rana ta Asabar ake sa ran cewar za a kammala murza leda a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan kakan wasan. Mun riga mun sani Barcelona ce zakarar wannan gasa, tunda ta ma riga ta girgiza kofinta tun bayan karawar da suka yi da ƙungiyar ta Real Madrid, wato ƙungiyar da ke mataki na biyu a wannan teburi kwanaki da dama da suka gabata. Za mu dubi bayanai musamman kalaman mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dangane da shirye-shiryensu na tunkarar wannan wasa da kuma Robert Lewandowski da yake shirin ban kwana da ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Kazalika a cikin sansanin Barcelona akwai wasu kalamai ko in ce wani rubutu da Marcus Rashford ya yi dangane da ƙungiyar ta Barcelona da tsaffin ƙungiyoyin da ya taka leda, amma ban da Manchester United a ciki. Za mu dubi waɗannan kalamai na Marcus Rashford, wanda waɗannan kalaman su ne za su ɗauke mu daga birnin Barcelona su kai mu birnin Manchester. Amma duk kafin sannan dole sai mun leƙa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ita ma wasa da take shirin murza da Athletic Club, wasan su na ƙarshe a gasar La Liga a filin wasa na Santiago Bernabeu. A ƙarshe dai kana iya cewar kurunkus kakan wasan da ta kasance kaka mai cike da ƙalubale a dogon lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ta zo ƙarshe. Yanzu burinsu ya cika, kakan wasan ta kammala, dan burin 'yan Madrid kenan gaskiya yanzu. Kakan a ce ta kammala kawai shikenan, ya zama na cewar an wuce wajen. To yanzu an riga an wuce wannan mataki gabaki ɗaya na maganar taka leda a wannan kakan wasan daga wannan wasa da za su murza da misalin ƙarfe 8 a filin wasa na Santiago Bernabeu. Wasa ne na ban kwana shi ma, kana iya cewar wasa ne na ban kwana. A sansanin Manchester United ya tabbata cewa Michael Carrick ya rantaba hannu akan kontragin shekaru 2 a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Za mu dubi bayanai kan wannan kontragi, binciken da manyu suka yi, shirye-shiryen da suka zo da shi domin ganin cewar sun tunkari wannan al'amari na sabon mai horaswa da kuma abin da yasa suka ba Carrick aikin horas da Manchester United. Kazalika a sansanin Man City za mu ji bayani dangane da tabbaci da muka samu daga bakin City na cewar Pep zai yi adabo da City a ranar Lahadi mai zuwa, wanda shine zai kasance wasansa na ƙarshe a matsayin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar wato Manchester City. Akwai bayanai da muke ɗauke da su a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kalaman mai horaswa Arne Slot, martani da ya bayar Mero Mohamed Salah, ɗan wasan gaban ƙungiyar wanda ya wasu kalamai dangane da ƙungiyar ta Liverpool idan baka manta ba a ƙarshen makon da ya gabata. Akwai bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea suma dangane da ɗan wasan sa na tsakiya Enzo Fernandez da kuma wato bayani da ya shafi shirye-shiryen su na tunkarar wasan su na ƙarshe a gasar ajin Premier a ranar Lahadi mai zuwa. Eh, ƙwarai ku da gaske za mu dubi bayani guda ɗaya tak da muke ɗauke da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kan raunin ɗan wasan ta Mikel Merino, wanda shi ma da alama ya da a daidai lokacin da ƙungiyar ta Arsenal take ƙoƙari na ganin ta kammala lashe kofunan da take fafutuka a kansu a wannan kakan wasan. Ta riga ta lashe ɗaya saura ɗaya wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. To kafin mu dangana ko ina a daidai wannan gabar, dole akwai saƙon godiya na musamman da za mu mika El Shu'aib mai filas Dawakin Kudu a jihar Kano, wanda ya ce tabbas ya ji daɗin nasarar da Al Nassr ta samu, ya sa turo wannan saƙon saboda ya taya magoya bayan ƙungiyar ta Al Nassr murna tare da nuna jin daɗinsa 100% dangane da kofin da ƙungiyar ta Al Nassr ta girgiza a ranar wato Alhamis da ta gabata gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia. Yake akwai wasu abubuwa da Ronaldo ya da hannunsa bayan ya ɗauki wannan kofin. Menene waɗannan kalaman suke nufi? Ya yanzu ban ga wanda ya bayani dangane da kalaman ba, ban gani ba gaskiya. Amma ni zan iya ce maka a tunanina gwadawa ke kofin fa an sha wuya kafin a lashe shi, sai da aka buga wasa a filin wasa aka yi bani in baka kafin aka zo wannan matakin aka zira ƙwallaye. Idan ka lura ai ya nuna kofin, sai ya nuna filin wasa kafin ya haka haka da yi da hannunsa, To sai da aka buga ƙwallo ne da kyau kafin aka samu matakin samun nasarar lashe wannan kofi. Abin da nake tunani yake nufi kenan ne. Na ga ofisa ma na Manchester United manya yayi bayanin dangane da waɗannan bayanin da Ronaldo yana buƙatar. Ni har yanzu ban ga wanda ya zauna ya fassara wannan batun. Murna ake baki da lokaci, komai kawai so ake ma a kalle shi, ko ba a san me ake a dai gani kawai shine damuwar mu. Na kalli faifan bidiyon Ronaldo daga wasan da aka buga na Al Nassr, wannan nasarar da suka samu zuwa yanzu, ina ga zan kalli faifan bidiyo ya kai 100 a ranar Juma'a. Duk inda na shiga abin da nake gani kenan. Kaga da TikTok da shafin Instagram, shafin Facebook kan ma sun daina nuna min komai yanzu bayan bayani dangane Ronaldo kawai. Yace shi yasa kuke burge ni, irin abin da nake so ku bar ni kawai in kalle shi sai na gaji. Yauwa, kuma na san ba zan gaji ba. Kwarai ku da gaske, dole ne a taya Cristiano Ronaldo murna a daidai wannan lokaci, ɗan wasan da ya zira ƙwallaye 451 wa Real Madrid, ƙwallaye 145 wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, 101 wa Juventus, da kuma yanzu haka 129 wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr. Yana da ƙwallaye 143 wa ƙasar Portugal da kuma ƙwallaye da ya zira guda biyar wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon a tarihinsa na murza leda, ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske, kaga ko an taka rawa, an taka rawa. Kakan wasan da ya tabbata cewar duka ƙungiyar da ke taka leda sun samu nasarar lashe gasar cin kofin league. Kakan wasa ne wanda kamar da ka sani duka Ronaldo shine fi zira ƙwallaye waɗannan kakan wasan. Kakan wasan 2006 zuwa 2007 ya zira ƙwallo 17. 2008 zuwa 2000 ko ce 2007 zuwa 2008 Ronaldo ya zira ƙwallo 31. 2008 zuwa 2009 ya zira ƙwallo 18. 2011 zuwa 12 a sansanin Real Madrid ƙwallo 46. 16 zuwa 17 ƙwallo 25. 18 zuwa 19 ƙwallo 21. 19 zuwa 20 wannan kakan wasan ya zira ƙwallo 31. 25 zuwa 26 wannan kakan wasan ya zira ƙwallo 28. Yace iyawa ne, iyawa ne ƙwarai da gaske. Lambobi su yi magana da kansu, sai ka kai gwarzo kafin ka kai wannan matakin ƙwarai da gaske a duk ƙungiyar da kake taka leda a tarihin ka. Kuma kaga a tarihin Real Madrid ma shine dan wasan da ya fi kowa zira ƙwallo a kakan wasa wato guda a tarihin Real Madrid a gasar cin kofin League. Ya zira kakan 2014 zuwa 15 ƙwallo 48, 11 zuwa 12 ƙwallo 46, 10 zuwa kakan wasa ta 2011 ƙwallo 40. Yace kai dai ka rabu da Ronaldo kawai. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Kwalabo ne, eh, kwalabo ne Madrid da Ronaldo ai ba za ta taɓa raba su ba. Ba za ta ba shi da kansa yake ma Madrid gidansa ne. Kwarai kuwa, in yana jin bacci yana iya zuwa nan a bashi ɗaki kuma ya kwanta, ba wani dogon zance gaba ɗaya. To shi ai gwaska gwaska ne. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shirye-shiryen su duka sun ƙarƙare ne a matakin da yanzu haka suke ƙoƙarin bankwana da kakan da a tarihin Real Madrid za a so a shafe shi gabaki ɗaya. A gwada kamar ma ba a san kakan wasan ta faru ba duka, saboda babu wani abu guda ɗaya da zaka gani a kakan wasan ka ce gashi nan an ɗauki abu mai kyau a cikin sassanin ƙungiyar. A matakin da Madrid take a duniyar ƙwallon ƙafa, kaka ne mai cike da abubuwan takaici, kaka ne mai cike da abubuwan nadama, kaka ne mai cike da kurakurai iri-iri kala-kala, wanda dole Madrid ta sani yanzu hutun da za a tafi sai ta yi aiki tukuru domin ganin cewar ba a ƙara maimaita irin wannan kuskuren a tarihi ba. Kurakurai kan an yi su, amma kuma wanda ya fi cin riban kuskure shine wanda ya zauna ya duba kurakuran nasa ya kuma ɗauki mataki domin ganin cewar ya gyara su. Kakan wasa mai zuwa dole magoya bayan Real Madrid za su yi tsammanin a inganta wato wannan tawaga na Real Madrid. Dole magoya bayan ƙungiyar za su yi tsammanin ƙungiyar ta ka ƙarshen dogon lokaci ta ɗauka ba tare da ta lashe kofi ba. Shekaru 2 a Madrid ba kofi dogon lokaci ne. Dogon lokaci ne tun da rabonsu da su yi haka ana maganar shekaru 20 ne a tarihi. Don haka lokacin mai da martani ya yi. Idan Florentino Perez ne, idan Enrique Riquelme ne shugaban ƙungiyar a farkon kakan wasa mai zuwa, ya sani dole sai an yi aiki tukuru domin ganin cewa an fito daga wannan matsala da aka tsinci kai a ciki a wannan kakan wasan. Madrid yanzu haka ba wani kofin kuskure, ina gaya ma gaskiya. Ba kofin kuskure, sai dai kuma idan har manyu kuke son zama kamar yadda ɗaya daga cikin tsaffin magoya bayan ku ko ce ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar furta dangane da lokacin da ake lissafin za a sallami mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ta Real Madrid a baya. Idan manyan kuke son zama kuma to kaga daga nan shikenan sai ku dinga limewa kawai, ku dinga limewa kawai, kamar me ake cewa jirgin ruwa ya ƙwace ya fara limewa, ruwa ya fi ƙarfinsa. To in dai ba haka kuke so ba, dole ne wannan kasuwan a yi aiki. Dole ne aiki ya zama dole akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwarai da gaske. Tawagar nan tana buƙatar daidaito.
Tawagar nan tana buƙatar a lissafa abubuwa kafin a yi su. Tawagar nan tana buƙatar mai horaswa wanda mun riga mun sani an ɗauki matakin ka sabon mai horaswa Jose Mourinho a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. Sai kuma menene mataki na gaba? Sai maganar inganta tawaga. Dole za su yi ƙoƙari na ganin sun yi cefane a wasu gurabe domin ganin cewar an samu daidaiton da ake buƙata. Karawar Real Madrid da Athletic Club da misalin ƙarfe 8, idan ka kalli wasan kana iya cewar wasa ne kawai na ban kwana da wasu mutane za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, waɗanda fa tabbas lokacin ban kwanan nasu yayi. Alvaro Arbeloa shine kan gaba, tunda shi da kansa ya tabbatar a ganawansa da manema labarai cewar wannan wasa da zai horas, karawar Real Madrid da Athletic Club, shine wasa na ƙarshe da zai horas a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yace kaka ta riga ta kammala, aikinsa ya riga da ya ƙare gabaki ɗaya. Yace amma shi ya sani zai adabo da Real Madrid ne a matsayin mai horaswa wanda ya samu nasarar inganta tarihinsa na horas da 'yan wasa, la'akari da 'yan wasa masu nagarta da ya horas a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yace yana godiya da wannan muhimmin dama da ƙungiyar ta Real Madrid ta bashi a tarihinsa na horas da 'yan wasa. Alvaro Arbeloa ya tabbatar da cewa yanzu haka babu wata matsala tsakaninsa da kowane ɗan wasa a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar yadda tuntuni dama babu. Yake masa, a'a coach, in ba tsoro ba a kira Ceballos ya buga wasan nan mana, in ba tsoro ba a kira Ceballos ya buga wasan nan. Da gaske ba maganar wasa ba, in ba tsoro ba a kira Ceballos, a ce ba Ceballos ga gurbin taka wasa. Ka zo ka buga watakila ko wasan sa na ƙarshe wa Real Madrid shi ma ya ban kwana da magoya baya kafin tafiya. Wallahi ba zai iya ba. Saboda an riga an ja layi tuntuni, ya ce masa kar ya kuskura ya ƙara kula shi. Kuma tsoron sa yake ji. Ba maganar wasa ba, wallahi tsoron sa yake ji. To yanzu saboda Allah bai zaka da mai horar su a irin Arbeloa? Ina tsoron ƴan wasan ma gaba ɗaya. To ka gani ba wani zance ne maganar buga hankali, kawai ya je a ce masa an gode, kawai a ce masa ya tattara kayan su ciki. Yana ta bayani dangane da Dani Carvajal ma yana yaba masa, nace shi ma Carvajal ɗin in aka yi wani dogon zance, in ya ga wuri ya wuri zai iya marin ka, saboda akwai tsohon takun saka tsakanin ku, mun sani tun tsakaninka da wato kaftin ɗinka ɗan wasa Dani Carvajal na ƙungiyar ta Real Madrid. Abubuwan sai a hankali. Abubuwa ba su kyau ba a Real Madrid a wannan kakan wasan, yana gama. Wannan abubuwan ba su kyau ba ko na minti guda. Kwarai ko da gaske Real Madrid ɗin ta tabbatar da cewar ɗan wasan ta na baya David Alaba ɗan wasa ne wanda shi ma ƙarshen sa ya zo a Real Madrid. Ya atisayen sa na ƙarshe, in ya samu daman taka wannan kara shine zai kasance wasan sa na ƙarshe a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar yadda bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar suka tabbatar. Yace to kaga su mai sunan shi Nacho sun tafi ba a mai gurbin sa ba. Kaga yanzu wasu suna shirin tafiya, musamman 'yan wasan baya ta tsakiyar nan, ɗan wasa wato David Alaba yana shirin tafiya. Kuma idan ka lura a kowane lokaci, lokacin da Nacho kenan za a zo lokutan da Madrid ba su da 'yan wasan baya ma akwai raunuka, sai ka ga Nacho yana nan garau ma kuwa. Lokacin da ake buƙatar tallafi, in lamba 2 ne zai iya, in 3 ne zai iya raka maka ita, in 5 ne ko lamba 4 zai iya buga ma, ba wani maganar tashin hankali ko na minti guda. To irin waɗannan su ne abin da Madrid take buƙata yanzu a ɓangaren tsaron bayan nan, ka siyo wanda zai iya buga maka fiye da gurbi ɗaya. Ka gane lissafi, kar ka je ka siyo Dean Huijsen kawai da bai iya buga komai ba sai gurbin tsaron baya ta tsakiya. A'a, ka siyo wanda zai iya buga ɓangaren tsaron baya ta tsakiya da kuma ɗaya daga cikin gurbin lamba 2 ko lamba 3. Yanzu a misali mu ɗauki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yanzu in ka duba za ga Arsenal, Saliba zai iya buga maka ɓangaren tsaron baya ta hannun dama, zai iya buga maka lamba 2. Gabriel ma in wuri ya wuri kana iya saka shi a lamba 3, hankalinka a kwance. Riccardo Calafiori zai iya tsaron baya ta tsaki, zai iya buga maka 3. Jurrien Timber yana buga tsaron baya ta tsaki, yana buga lamba 2. Piero Hincapié yana buga tsaron baya ta tsakiya ɓangaren hannun hagu, yana buga maka lamba 3. Haka ake cefane. Ka tsaya ka duba ka gani, a'a menene wani zai bani, ba wai ya zama cewa kullum abu ɗaya zai iya ba, a'a ka duba ka gani yawa me zai iya yi maka fiye da abin da ya iya. Sai ka duba ga zai iya tallafa a wuri kaza in mun samu rauni, sai ka siyo shi. Haka ake. To lissafin da nake tunanin Madrid ya kamata a ce sun yi kenan a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa wajen mai gurbin irin waɗannan 'yan wasan da kuma ƙoƙarin bunƙasa tawagarsu zuwa ga mataki na gaba. Alvaro Arbeloa mai horar da 'yan wasan Real Madrid mai ban kwana ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske an sallami Vinicius Junior, ya tafi ƙasar Brazil domin ganin ya ji ya yi wasu ayyukan da bai bayyana na menene ba. Yake ayyuka ne na ƙashin kansa wanda shi kaɗai san me je, dan haka Real Madrid ta sallame shi, kuma shi ma ana iya cewar kakansa ta kammala, sai dai gasar cin kofin duniya kawai. Yake to shikenan, yana buga ƙwallo, ya ƙoƙari yayi ƙoƙari, ya kamata ya je dan sha iska kafin gasar cin kofin duniya. Shi ma Kylian Mbappe a bashi dama kawai ya buga wannan wasan shi kaɗansa.
Muga abin da zai yi wa tawagar ƙungiyar ta Real Madrid a lissafinsa na karkare kakar bana tare da wani takalmin zinari a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Pichichi ba? Pichichi ke shirin lashewa kuma dai. Pichichi ke shirin lashewa kakan wasa biyu a jere a ƙasar Spaniya, takalmin zinari guda biyu wa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid Kylian Mbappe. Kai hukuma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, mu ji ababen da suke shirin faruwa a karawansu da Valencia a filin wasa na Mestalla. Filin wasa na Mestalla shine zai karɓi bakuncin karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a birnin Valencia ta ƙasar Sipaniya. Wasa ne na ƙarshe da Lewandowski zai murza wa Barcelona, wanda a wannan filin wasan Lewandowski a wasanni guda shida da ya murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a gasar cin kofin La Liga baki ɗaya, ɗan wasa ne wanda ya zira ƙwallaye tara a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia. Na to ai suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyi waɗanda ya fi son tunkara a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya idan hakan ne. Sosai ma kuwa, ga shi ma Thiago Alcantara yana shirin adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barca. Nake to shi Alcantara nan me yake nufi ne? Ya zo ɗan ƙanƙanin lokaci ya tafi ya ƙara dawowa. Ya zo ɗan ƙanƙanin lokaci ya tafi ya ƙara dawowa. In za ka zauna ka zauna, in zahaba zahaba, in jalasa ka zaɓi ɗaya kawai. Yawwa, in zama zama, in tafiya kawai tafiya, ka samu wuri ɗaya ka nutsu. Yawwa, ka nutsu, bai kamata kana zirga-zirga a tsakani ba. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya tabbatar mana da cewa babu wani ɗan wasa guda ɗaya da har yanzu ya zo tunkare shi a cikin sansanin Barcelona yake masa ina son barin ƙungiyar ta Barcelona, kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Yace to kana da cikakkiyar tawaga kenan yanzu haka kakan wasa mai zuwa, wanda kake shirin sallama Lewandowski ne kawai, dan na ga ko Christensen suna ƙoƙarin sabunta contractin sa a cikin sansanin ƙungiyar ya ci gaba da zama. Nace dai mai Christensen da bai buga wasa 10 ba kakan wasan da ta gabata, an dage sai an sabunta contract. Ku bari ki tafi da Allah, ku yi amfani da gurbin sa ai cefa ne mai kyau, a kawo wani mai dan sauƙin kuɗi wanda zai zo ya biya buƙata. Na gama ƙwarai ku da gaske. Flick ɗin ya ci gaba da bayani a ganawansa da manema labarai, ya bayyana cewar yana da aiki da yawa a gabansa a wannan hutun da ake shirin tafiya. Yace shi yasa bai damu da kowa ba ma, bai damu da abin da kowa zai yi ba, bai damu da lissafin kowa ba ko na minti guda, yana da isassun ababen da suka sha gabansa a daidai wannan lokaci. Eh, ya ce suna da aiki da dama da za su yi dangane da shirye-shiryen tunkarar kakan wasa mai zuwa. Yace wannan kakan ta kasance kaka mai cike da ƙalubale 100% ce, amma kaka mai zuwa za ta kasance kakan da tafi wannan kakan wasan ƙalubale. Yace a to gaskiya kun shirya. A kun ai ka san shiri na farko shine ka sani cewa fa in har kana da yaƙinin lashe wani abu, abin da ya same ka wannan kakan wasa na abin da ya same ka wannan kakan wasa, kakan wasa na gaba sai dai kai lissafin zaka tunkari ninkin ba ninkin sa, saboda ai kowa zai ke inganta tawaga. To kai me yasa ba za ka inganta tawagar ka ba? Yace to mataki na farko tabbas shine wannan bayani da mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yi dangane da shirinsa na tunkarar kakan wasa mai zuwa. Shirin ka sani lissafi ne na maganan cefane ɓangaren 'yan wasan gaba da ɓangaren tsaron baya. Tsakiyar filin Barcelona kan ma ba a nazari a kansa ko na minti guda, saboda kowa ya gamsu da abin da ƙungiyar ta Barcelona take da shi a ɓangaren tsakiyar fili ko shakka babu. Bayanin dai duka ya karkare ne akan matakin a cefano lamba 9 mai ɗumi, a cefano ɗan wasan ɓangaren tsaron baya ta tsakiya Bahago wanda zai kawo gogewa tare da ƙwarewa a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Lissafin su kenan gaba ɗaya. To yanzu an bayyana cewar a yaƙin su na cefano sabon lamba 9 suna da 'yan wasa guda uku wanda su ne kan gaba a cikin jadawalin. Bayan su kuma akwai sauran 'yan wasa waɗanda a cikin sansanin Barcelona ana ganin suna iya kasancewa za a dai haƙuri kuma ruwa zai yi ci gaba da maganin dauɗa kawai shikenan. Amma bayan waɗannan 'yan wasa guda uku to abubuwan sai a hankali ne. Akwai ɗan wasa Julian Alvarez kamar da ka sani, akwai Joao Pedro kamar da ka sani, ga kuma Harry Kane ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Duk sun sani fa abun mai wahala ne, ba zai yiwu ba duka. Saboda ƙungiyoyin da suke da mallakin waɗannan 'yan wasan duka suna mataki mai ƙarfi ne a halin yanzu. Saboda yanzu Atletico Madrid kira take euro miliyan 100 da kusan 50 saya ko bari. Chelsea ba ta ma son sayar da Joao Pedro, ba ta son wani zance dangane da Joao Pedro gabaki ɗaya. Ita kuma Bayern Munich har yanzu ba wani zance da nuna ga matakinta akan Kane, amma an sani ba ta son sayar da Kane ɗin. Duk da Kane yana da sauran shekara ɗaya ne yanzu haka akan contractin sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern. Kane fa damuwar zai koma ƙasar Ingila ne dama. Wannan tarihin Alan Shearer shine abin da yake hari. Yana so ya zara ƙwallaye fiye da 260 a gasar ajin Premier, ya zama shi ne ɗan wasan da ya fi kowa zara ƙwallaye a wannan gasa.
Harinsa kenan, shi yasa tun farko bai yadda ya sa hannu akan kontragin tsawon lokaci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ba. Ya za ka sai ɗan ƙwallo sama da fan miliyan 100 kake saka kwantaragi shekara 3? Tsakani da Allah. Kuma dai sun kwafsa gaskiya. To sai dai mu zuba ido mu gani, amma Barcelona an ce tana ƙoƙari 100% wajen ganin cewar ta tabbatar da wato ta yunkura domin ganin cewa ta cefano Julian Alvarez a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa da ake shirin tunkara. Flick bai kammala bayanansa ba, dan fa tabbas 'yan wato jarida sun tambaye shi dangane da mai horaswa Pep Guardiola, shekaru 10 da ya shafe a cikin sansanin Man City, yake shirin barin ƙungiyar a halin yanzu. Flick aka tambaye shi shin shi zai iya zama shekaru 10 a cikin sansanin Barcelona, yake shekara 10? Haba malam, shi da kansa sai da ya fashe da dariya, ce ko kai ma dai an ce maka ya kai shekara 70 yana zama akan irin wannan kujerar, ka san abin bai dace ba, kuma abin hankali ma ba zai ɗauka ba gabaki ɗaya. Yace dan haka baya so ya kai wannan mataki ƙwarai da gaske, amma ya tabbatar da cewar Pep mai horaswa ne wanda yake da ƙarancin shekaru, kuma ya fi shi ƙarancin shekaru ƙwarai da gaske. Yace amma kuma dukkan nasarorin da ya samu nasarori ne wanda ya cancanci a jinjina masa saboda irin rawar ganin da ƙungiyarsa ta taka. Yace shi dama yana faɗa ko shi duk duniya babu mai horaswa irin Pep Guardiola, kuma ya tabbatar da hakan a sama da shekaru 10 ma da ya horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da sauran ƙungiyoyi a tarihinsa na horas da 'yan wasa. Kaji bayani na gaskiya, in ƙwarai ku da gaske. Kaji bayani na gaskiya daga bakin mai horas da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick a daidai wannan lokaci. Kai, da na yi tunanin ya kamata mu dangana sansanin Man U ne, ko in ce mu raba kafa birnin Man U, ko in ce birnin Manchester da birnin Barcelona, saboda akwai bayani dangane da Marcus Rashford, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta wato Manchester United da ya murzali da a matsayin aro na wannan kakan wasan da ake shirin kammalawa. Saboda Rashford bayan da ya tabbata cewa ya samu tikitin danganawa gasar cin kofin duniya a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, ya fidda wani bayani a shafinsa na Instagram. A wannan shafin ya yi godiya ne na musamman ga mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wato Hansi Flick, Unai Emery mai horas da 'yan wasan Aston Villa, Thomas Tuchel mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila. Sai ya yi godiya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila da suka ɗora imaninsa a kansa a daidai lokacin da ya tabbatar da cewar abubuwa sun ɗauki ɗumi, kansa ya yi zafi, abubuwa ba sa tafiya yadda yake so gabaki ɗaya. Bai faɗi Man U a cikin wannan lissafin ba ko na minti guda. Babu Man U a ciki. Magoya bayan Manchester United sun fusata. Ana ta jawabi, ya rena mana wayo. Shi ne zai fito waɗannan kalaman a kanmu, shi waye ma shi, me ma ya sani, me ma ya a duniyar ƙwallon ƙafa? Ban ga laifinsu ba, suna da gaskiya. Suna da gaskiya 100%. Duk da kowa yana da damar da zai fita ya faɗi abin da ya ga dama, amma ƙungiyar da kake da kwantiragi a kanta wani lokaci ya kamata ka sassauta mata, saboda su suke biyan ka kuɗaɗen albashin da kake ɗauka. Ka gane ai, duk inda kake aiki ko a rayuwa ne ma, in dai har kana wa mutum aiki yana biyan ka, to ka karrama shi a ko ma menene zai je zo, aƙalla ka duba ka gani ko dan wannan yake baka ce yake baka sha da wannan kuɗin da yake biyan ka, ka karrama shi. Ƙwarai ku da gaske ka karrama shi. Kuma bayanin da Rashford ya yi na cewa wai wasu sun ɗora imani a kansa lokacin da abubuwa ba su tafi yadda yake buƙata ba gabaki ɗaya. Nace tsaya mana, manyan nan kan ba su ne suka dinga kare Marcus Rashford ɗin nan ba lokacin da yake buga shiriritansa a cikin sansanin ƙungiyar yana karɓan kuɗaɗe masu nauyi? Rashford ba akwai lokacin da aka zo ana biyan sa fan 325,000 duk mako. Duk mako. Amma Rashford ina, baya ƙoƙari, shiriritarsa kawai yake buga, baya taka wata rawa na gani ko na minti guda, yana buga shirmansa ne yadda yake so, yana nuna rashin ɗa'a, yana nuna rashin tarbiyya. Kai, a shekaru 9.5 da Marcus Rashford a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, shi kansa idan an zauna an bincika ba za a ce ga lokaci guda da yaron nan ya ɗauki Manchester United akan kafaɗinsa ya tafi da ita wajen da ake buƙatar da shi ba. Dan ka san in kuna gwagwarmaya kuna buƙatar ɗan ƙwallo guda ɗaya tashi ya tsaya ko biyu su tashi tsaya, sai su ɗauki ƙungiyar su dinga janta suna tafiya da ita inda ba ya tsammani ba, kamar yadda Fernandes yake. Fernandes tun da ya zo Man U kullum shi kaɗai yake ƙoƙari. Su Rashford ɗin sun ba shi wani taimako ne? To shi bai yi wannan ba. Amma yanzu yana ta bayanin Man U ba su taimake shi ba, Man U ba su tallafa masa ba, ga waɗanda suka taimake shi suka tsaya tare da shi. Maganar gaskiya shine United ta yi ƙoƙari 100% wajen kare wa Marcus Rashford darajarsa a duniyar ƙwallo. Saboda da ba duk Man U ba da ba za mu san Rashford ba. Fitowansa a duniyar ƙwallon ƙafa, tallafin da suka bashi dama a ƙaramar tawagar ƙungiyar taka wasa.
Louis van Gaal da ya ɗauko shi da ƙaramar tawagar ƙungiyar kashi tawagar farko, shekarun da ya shafe yana buga ƙwallo wa tawagar farko duka na Manchester United, ko dan wannan ya kamata wani abin ka bar shi kawai. Tun farko bai kamata ma ya bayanin ba ne. In ko zai yi godiya, to tabbatar da cewa ya saka Manchester United a ciki, ko bai saka Ruben Amorim ba, ban ga laifinsa ba. Saboda Ruben Amorim yana iya cewa shi ya kore shi a sansanin Manchester United gaba ɗaya, amma kuma Amorim ɗin shi ma ba wai abin da ya so ba ne shi kaɗai, a'a, yarjejeniya ce aka yi. Rashford na karɓan kuɗi fan 325,000, kuɗin sun yi yawa, ya za a yi mu rabu da shi? Shine kawai bayanin. Mu kore shi, mu wulaƙanta shi, mu ci zarafinsa. Aka ci zarafinsa, aka sallame shi, kenan magana ya riga da ya kare. In ka tashi kawai saboda zaman lafiya sai ka rufe ido ka ce da manyan duka kana godiya da abin da kowa ya maka a lokacin da kake fuskantar ƙalubale, magana ya riga da ya kare. Amma ni ban ga amfanin bayani ba mako na minti guda. Barcelona yanzu bayanai sun tabbatar da cewa dama karawanta da Atletico Madrid shine wasan da suka saka Rashford a matsayin jarabawarsa ta ƙarshe, wanda ya faɗi, amma kuma rawar da ya taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Osasuna da Getafe su ne wasannin da suka shawo kan wannan kwafsawa da ya a jarabawarsa ta ƙarshe, kuma ya tabbata cewa mai horaswa Hansi Flick ya ɗora yadda a kansa. Barcelona kuma ya sake tura 100% domin ganin cewa ta mallaki Marcus Rashford a matsayin sabon ɗan wasanta akan yarjejeniyar dindindin a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa da muke shirin tunkara. Yanzu mu ɗauke kafar mu guda ɗaya daga birnin Barcelona mu shige birnin Manchester kawai gabaki ɗaya. Manchester United ta tabbatar da cewar mai horaswa Michael Carrick ya rantaba hannu kan kwantiragin shekaru 2 a cikin sassanin ƙungiyar zuwa shekara ta 2028, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace Allah biya coach ɗan bala'i da manyo sun kawo coach, ina ga ma haba malam. Coach ya iso, coach ya zo kawai, ina ga ma billahi lazi. Jason Wilcox ya zaunar da mu ya dinga bayani, kai kaga turanci, ya dinga bayani. Ai Carrick ya cancanta a bashi aikin nan. Ai Carrick rawar da ya taka shine abin da ya sa ya samu wannan aikin. Eh, saboda damar da aka bashi yayi amfani da ita, kuma ya lissafa damar 100%, ya kawo nasarori a matakin da ake buƙata, ya ba manyan guduma da take so, sun samu tikitin gasar cin kofin zakaru, don haka ya cancanci wannan aiki. Nace ai an bashi, ko ba haka ba? An bashi ai ko to ai kenan. Carrick ya mallaki aikin manyu, sabon mai horaswa, Allah biya. Yawwa, mu namu ido, namu kallo, namu sharhi. Idan mun yi rubutu da jan biro wani lokaci, ka san in wuri ya wuri jan biro ake sawa sai ai rubutu. Yawwa, Carrick ya taka rawa, nasarori 11 a cikin wasanni 16. A tafa coach da Allah, a tafa coach da Allah, ku tafa masa manya, a tafa wa Carrick da Allah, a tafa wa Gabomar, a tafa Carrick IB da Allah, da su Muhammad Mu'azzam ba, a tafa Carrick. Yawwa, a tafa Carrick, a tafa. Yayi ƙoƙari, nasara 11 a wasan 16. Ai yayi ƙoƙari gaskiya. Ga maki 36 da ya kwaso a wannan kakar wasan wa Manchester United a wasannin da ya horas. Sosai ma kuwa, duk da an bayyana cewa shigansa ƙungiyar daga mintin farko sun ga masa, a gane baka da tabbaci na cewar zaka samu wannan aikin wani dindindin, a baka da tabbas, amma bayanan sun tabbatar da cewar rawar da ya taka na samun wannan tikiti na gasar cin kofin zakaru, rawar da ya taka a wasanni a karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Manchester City da Liverpool su ne ababen da suka tabbatar da cewar babu wani gwani a kasuwa da Man U za ta iya ko kawowa saɓanin mai horaswa Michael Carrick. Ce gaskiya ne, gaskiya ne. In dai wai har manyan wasanni ne zai sa a kame horaswa ƙungiya irin Man U a bashi aiki. Wala da ba kuma wani gani social ba, wani babban wasa ne Man U ba ta ci karkashi masu horaswa nasu ma gaba ɗayan ka duba za ka gani, ka san akwai bayanin da su kansu 'yan wasan suke fa. Zai ce maka babban wasa baya buƙatar mai horaswa ya gaya masa komai, ya san abin da ake buƙata. Shi kansa ma so yake buga babban wasan. Yake to kaji, amma Man U suna ba mu bayani dangane da babban wasa, ba sa maganan ƙananan wasannin su da ake buɗe su ana ƙoƙarin zira musu wannan raga. Ya za ka riga zan mai horaswa ba wani dogon zance. An bayyana cewar Jason Wilcox na Manchester United shine mutumin da ya yi zama na musamman, ya yi duba na tsanaki, ya feɗe biri har wutsiya, ya bincika, ya binciko, ya sharhi dangane da duka masu horaswa da suke kasuwa, Andoni Iraola, Unai Emery da sauran 'yan takarkaru, tare da mai horas da 'yan wasan ƙasar Ingila Thomas Tuchel. A ƙarshe yanke hukuncin cewa ba wanda ya dace da aikin Man U fiye da Carrick. Na ce Allahu Akbar. Wallahi na ga maka abin zai baka dariya ma. Wallahi na ga abin zai baka dariya. Abin zai baka dariya. Yanzu ka kalli karawar City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth, alajin Allah, ka ce mun wai mai horaswa Andoni Iraola bai fi Carrick ba? A'a, haba. A duba jininka da Allah, a duba jininka gaskiya, a duba jininka. Wallahi ya kamata.
Ka je a bincika ka. Kai ka ƙwallo da Bournemouth da suke buga, ka ƙungiyar da aka horar da ita kenan. Ba wai suna jiran Bruno shi kaɗai ya ƙoƙari ba. Amma yanzu ai ta faru ta ƙare. Carrick shine mai horaswa. To yanzu Man U sun shiga shirye-shiryen tunkarar kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa domin inganta tawaga Carrick. An bayyana cewa tattauna ta yi nisa tsakanin Man U da ɓangaren Ederson. Suna son ka Ederson a cikin sassanin ƙungiyar. Duk da ba ta yi har zuwa yanzu, amma tattaunan an bayyana cewa ta yi nisa, kuma suna tattauna wato yarjejeniyar kontragin shekaru 5 a cikin sassanin ƙungiyar da Man U take shirin bashi. Man U fa an ce yanzu tana nazarin yin cefane ne na irin mutum biyar, shida zuwa bakwai ɗin nan haka. Dan suna da wata fan miliyan 250 da suke son kashewa. Na ce gaskiya ne. Ka san an koma gasar zakaru, dole a mai da martani kawai na ga maka. Elliot Anderson ɗan wasa ne wanda aka ce Man U suna neman sa 100%, amma kuma rikicin shine babban damuwa guda ɗaya. Man U ba ta da ƙwarin gwiwa kamar yadda City take da shi. City ta fi Man U ƙwarin gwiwa dangane da maganin cefano Elliot Anderson, yake tsoro suke ji za su iya taka tare da City ba. City an bayyana cewa suna da ƙwarin gwiwa, ko da Pep ko ba Pep, za su ka ɗan wasa Elliot Anderson a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Pep kan ya tafi, Pep ya tafi, amma ka san akwai wasu kalamai da na gani na James Rodriguez, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Bayern Munich, a tattaunawarsa da yi da manema labarai, ya ce a shekara ta 2017 ya zo dab da dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Jami'insa Jorge Mendes sai kira shi, ya ce masa Bayern fa sun kira, Bayern sun kira waya, kana so ka je Bayern? Yace to in je Bayern wai ina zai buga, ba shi da gurbi a ya ce ga Arjen Robben a ƙungiyar, ga Franck Ribery, duk yana da su a cikin ƙungiyar. To ya ce to shi dai gaskiya yana ganin ba shi da gurbi. Sai Mendes ya ce masa amma fa Carlo Ancelotti ya kira ya ce yana son ka. Ancelotti ya kira waya ya ce yana son ka. Sai Carlo Ancelotti ya kira shi da kansa, shi James Rodriguez din, James Rodriguez kenan, tsohon ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ta Real Madrid da Bayern Munich, yake masa kai, ina buƙatar ka ka zo sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Yace masa a ni fa Man U zani. Ya gaya masa, ya ce masa Man U sun riga sun tuntuɓe ni kuma can nake shirin zuwa. Yace kai da Allah, Man U? Yace Manchester United. Yace eh. Yace Man U sun mutu ai. Yace Man U sun mutu. Yace ka zo mu tafi Bayern, ka zo ka bi ni mutum Bayern. Wala abin da ya ce ki ya ce Man U sun mutu. Yace Man U sun mutu, ka zo mu tafi Bayern, ka zo ka bi ni mu tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Yace ba ruwana. Wannan kalaman James Rodriguez ne yadda tattaunawarsa ta kasance tare da Baba Mai Furfura shekarun baya, ba ni na faɗa ba. Yawa kalamansa ne shi kaɗansa. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a daidai wannan gabar, la'akari da cewar City ma akwai bayanai 100% a cikin wannan sansani. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta tabbatar da cewar mai horaswa Pep Guardiola zai yi adabo da ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana, inda tabbas aikinsa ya kammala a cikin sansanin wannan ƙungiya. Pep shi da kansa ya tabbatar da haka a ganawarsa ta ƙarshe da manema labarai a shirye-shiryen City na tunkarar Aston Villa. Pep ya tura saƙon godiya na musamman ga magoya bayan Manchester City, ɗan wasan ƙungiyar, mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar, yake yana godiya 100% da goyon bayan da aka bashi lokacin da yake horas da wannan ƙungiya. City ta tabbatar da cewar Pep ba wai ya tafi ba ne gabaki ɗaya, a'a. Zai zama ambasadan ƙungiyar ta Manchester City, wanda tabbas zai kasance ne kawai a cikin lissafin su, amma ba wai zai bata wata muhimmiyar gudunmawa ba ne, kamar yadda Pep ɗin shi da kansa ya tabbatar a wato wannan tattaunawa da ya da manema labarai. Aka tambaye shi to wai me dalilin sa, me yasa yake son barin aikin horaswa a cikin sansanin Manchester City? Yake ba shi da wani dalili, amma a cikin zuciyarsa yana ji cewar lokaci yayi kawai da ya kamata ya ba da wuri. Lokaci yayi da ya kamata ya jajigi kawai ya ba da wuri, kamar yadda mai horaswan ya bayyana a daidai wannan lokaci. Pep ɗin ya tabbatar da cewar ba wai wani aiki zai je a wani wuri ba, a'a. Da aka tambaye shi shin daga nan kuma sai ina, ya ce ba wani aiki zai je a wani wuri ba, ya ce inda wani aiki zai yi da ba zai bar sansanin Manchester City ba, amma ya ce yanzu lokaci ne da zai koma ya samu lokacin da zai huta, ya manta da maganar fita sansanin atisaye, ya manta da maganar duk wani aiki, kawai ya kwanta sha iska. Nace kuɗi sun taru, shekara 10 City wasa ne da duk irin ƙoƙarin da Pep na yana sai da yanzu miliyan 100 nan kan yana da shi na gama. Wallahi ba ya kamata a ce yana da miliyan 100 haka aje. Ya tafi kawai ya je sha iska, inda ba shi da mata ma, matar tasa sun rabu. Yana da dai uwar ƴarsa kawai da yake da ita guda ɗaya, shikenan sai uwarta. Ita ɗin ma ya faɗi sunanta a ciki, ya ce sun san tallafa masa 100%. Yace a to kar ma ka faɗa mana wannan, duk damuwanka ne ƙwarai da gaske. Mai horaswa Pep Guardiola, ana maganar cewar mai horaswa ne shi wanda akwai wani ɓangare da ake ƙoƙarin bunƙasa a cikin filin wasa na Etihad wanda za a saka sunansa a wannan wurin.
Za kuma a kafa mutum mutumin sa a gaban filin wasa na wato Etihad ɗin, kamar da bayanai suka tabbatar. Pep shi da kansa ya tabbatar da cewa ya gamsu da abin da a cikin sansanin Manchester City, kuma yana so a ranar Lahadi a bashi dama ya ban kwana ta musamman da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da 'yan wasan ƙungiyar da kowa da kowa gabaki ɗaya. Pep ya tabbatar da cewa a sanyin safiyar Juma'an da ta gabata, a wannan rana ne furta 'yan wasan Man City cewa shi ba zai adabo da ƙungiyar. Yace ko kaɗan abin bai daɗi ba. Abin ya kasance kamar wani ibtila'i ne, a cewar mai horaswa Pep Guardiola. Pep ɗin ya tabbatar da cewar Kevin De Bruyne da shi da Manuel Akanji sun kira shi a waya, sun tura mar saƙon taya murna da fatan alheri da ya kammala aiki a sansanin City, inda ya tabbatar da cewa Ederson mai tsare ragar Manchester City, tsohuwan da yake Galatasaray, zai koma birnin Manchester a ranar Lahadi domin yin ban kwana ta musamman da magoya bayan Manchester City. Sir Alex Ferguson, tsohon fitaccen mai horaswa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, shi ma kamar yadda Pep ya bayyana, ya rubuta masa takarda ta musamman na wato fatan alheri da kuma wato taya shi murnar irin aikin da a birnin Manchester. Pep ya ce tabbas babu mai horaswa a ƙasar Ingila kamar Sir Alex Ferguson, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Yake gaskiya ne, gaskiya ne, ƙwarai da gaske gaskiya ne, tunda kai ka furta mu ba mu isa mu ja ba. Dan Sir Alex ya taka rawa, shi yasa har yau Man U ta gagara City. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ƙungiyar rahotanni sun tabbatar da cewa Mikel Merino ya murmure kuma ya shirya dawowa fagen daga a wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta buga da Crystal Palace. Ya ma shiga tawagar ƙungiyar kuma zai iya tunkarar wannan karar za su yi da Crystal Palace a ranar Lahadi mai zuwa. Yace ya kamata, inda ya dakan ya kamata. Ƙwarai kuwa. Kazalika a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Chelsea, kai afuwan, kafin mu je Liverpool, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea Callum McFarlane ya tabbatar da cewa Joao Pedro da shi da Levi Colwill sun murmure, kuma yana fatan cewa atisayen da suka yi zai ba su dama su tunkari wasan da Chelsea za ta murza a ranar Lahadi mai zuwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland. McFarlane ya tabbatar da cewa shi ya sani Chelsea tana da dukkan abin da ake buƙata ta fiye da wannan abin ma gaba ɗaya na maganar nasarar da suke buƙata a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland. Yake duk abin da suke so suna da shi samu nasara a wannan wasan. Suna da wannan nasarar, suna da dukkan aikin da ake buƙata. In sun samu nasara suna iya samun tikitin dangana gasar cin kofin Europa. Suna iya samun tikitin dangana gasar, to shi yasa suke ƙoƙarin dagewa na ganin ya zama da cewar sun samu nasara a wannan kara, su jira su ga abin da zai kasance. Tunda shi da kansa ma mai horaswa ya bayyana cewar ba su da wato wani hurumi akan ababen da za su faru a sauran wasanni, amma su dage su yi abin da yake gaban su, shine nasara a cikin wannan kara. An bayyana cewar a daidai wannan lokaci da yiwuwar wannan wasa da Chelsea za ta murza da Sunderland zai iya kasancewa wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Chelsea za ta murza tare da ɗan wasan da tsakiya Enzo Fernandez. Ana ganin kaka tana kammala shi kenan. Fernandez zai kwashe kayansa kawai ya nemi inda dare masa. Dan ka san dama jami'insa ya faɗa. Ya ce idan kaka ta kammala ba su kulle yarjejeniya ba, za su san dai. To kaga lokacin ya riga yanzu ai. A lokaci yayi gaskiya yanzu, lokaci yayi yanzu kam. Sai dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ta Chelsea da lamarin ɗan wasa Enzo Fernandez a shirye-shirye da suke na kammala kakar wasa ta bana, ko shakka babu. Kai mu karkare bayanai a cikin sansanin Liverpool, ganawar Arne Slot da manema labarai. A tattaunawar da Arne Slot ya da manema labarai, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, an masa tambaya dangane da wato bayanin da Muhammad Salah ya fidda a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool dangane da ƙorafinsa na yanayin yadda abubuwa suke tafiya. Mai horaswan, kafin a je ko ina tukuna, sai da ya taya Arsenal murna ta samun nasarar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace yana taya su murna 100% na rawar da suka taka, yana taya mai horaswa Mikel Arteta murna 100% na yadda abubuwa suka tafi a wato wannan kakan wasan a cikin sansanin ƙungiyar. Da ya da bayani kan ɗan wasa Muhammad Salah, ya ce shi a ganinsa wannan bayani ba shi ba ne abu mai muhimmanci yanzu a gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Yace ba shi ba ne, abu mafi muhimmanci shine daga shi har Muhammad Salah suna buƙatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ne kawai. Abin da ya faɗa kenan. Yace ya sani shi da Salah ɗin gaba ɗaya suna da abu guda ɗaya ne da suke buƙata, shine ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta samu nasarori kuma ta kasance ƙungiyar da ke mataki mai kyau. Abin da ya faɗa kenan. Nace to baka yi ƙarya ba, amma dai ya kamata ka dubi kalaman Muhammad Salah. Slot ɗin ya tabbatar da cewa sun sani a kakan wasa mai zuwa dole ne su yi gasa da kyau tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester City da irin salon wasan da suke buga yanzu haka. Da yake ƙwallo ta riga ta canja, dole ne sai ka dage kawai, ƙwallo ta riga ta canja. Yace da irin salon da kuke buga da irin shirman da kuke buga ne.
Irin shirmen da kuke buga ne. In ƙwarai kuwa, an tambaye shi dangane da sukar da Salah wa salon wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ya ce ya sani, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta sani, kuma Muhammad Salah ya sani ya kasance a mataki mai kyau kakan wasan da ta gabata na irin rawar da Liverpool ta taka da salon wasansa da kuma samu nasarar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace duk sun sani, abu mai kyau suke buƙata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, kuma su koma yaƙin neman lashe kofuna kamar yadda bayanan suka tabbatar. Yace dai kai kan ka iya ba da uzuri mutumina wallahi, amma kaka mai zuwa wallahi ba uzuri. Wallahi duk uzurin da zaka bayar za mu ce ma ƙarya kake, saboda lokacin uzuri ya riga da ya ƙare. Wallahi na ga ma ƙarya yake. Mai horaswan ya tabbatar da cewar Alisson Becker, mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din, ya yi atisaye a ranar Juma'a ƙwarai da gaske, kuma yana da dama mai kyau na ganin ya dangana wasan ƙarshe da Liverpool din za ta murza a gasar ajin Premier a ranar Lahadi mai zuwa. Slot ya tabbatar da cewar shi ma Alexander Isak ya dawo, zai iya tunkarar wannan wasa, zai buga wasu mintuna a ciki. Kazalika a gefe guda an gana da ɗan wasa Muhammad Salah shi karan kansa na Liverpool din a daidai lokacin da yake shirin taka wasansa na ƙarshe ƙungiyar. Ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana nufin komai a gare shi. Birnin Liverpool yana nufin komai a gare shi, kuma a kodayaushe zai goyi bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Slot ɗin ya tabbatar da cewa kakan wasa mai zuwa shi ma zai inganta abubuwa, zai taka rawa a matsayin mai horaswa mai kyau kuma fiye da rawar da ya taka a kakan wasan da ta gabata. A cewar mai horaswa Arne Slot, ya lashe takobi tare da ɗaukan alƙawarin cewa Liverpool kaka mai zuwa za ta dawo matakin nasara kamar da mai horaswan ya bayyana, ba kamar yadda suka fuskanci ƙalubale a wannan kakan wasan ba. Yace gaskiya ne, haka ya kamata. Ya haka ya kamata, gaskiya haka ya kamata. An bayyana cewar yanzu Liverpool ɗin ma tana mataki mai kyau wajen cefano Yan Diomande daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Tattaunawa ta yi nisa, kuma ƙungiyar ta Liverpool tana ƙoƙari da ganin ta shiga matakin bunƙasa tawagarta tun kafin a je ko ina. Akwai sunan Bradley Barcola a cikin lissafin su, kuma suna nazarin cefano wato 'yan wasan da ke buga gurbin lamba biyu duka dai a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kai a kan wasa ta kammala, kuma na kammala wannan faifan bidiyon. A daidai wannan gaba da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.